Dukkan wanda ya zana ya samu fa'ida dangane da jawabai da bayanai da Malam Muhammad Yusuf ya gabatar, Allah saka masa da alkhairi. Jawabin da yake dole ke da ba wanda zai
wakilce ni akai sai ne
wanda saboda shi na fito, shi ne kasancewar a tafsir na bana shekara ta 1422, wanda ya zo daidai da ƙarshen miladiya shekara ta 2001 a wannan lokaci, ya zanto shi ne cikon shekaru 8 muna yin tafsirin azumi a kowane wata na Ramadan tun daga farkon shekarar 94 zuwa wannan shekara da ta wuce ta 2001. Kuma a shi Ubangiji ta'ala ya kaddara maka kammala saukar Alkur'ani mai girma, wanda wannan ni'ima ce da Ubangiji ta'ala ya mana, wanda ya kamata ko ya wajaba a ce mun gode masa. Ta baiwa mutane damar fahimtar wato an riga an sauke tafsiri, wannan na nufin ni Ja'far ba zan sake dawowa Maiduguri ba, tunda an riga an sauke tafsiri. Kuma zaton ya fi ƙarfafa a wannan shekarar sama da waɗansu shekaru da aka taɓa yin irin wannan zato a baya. Na san cewa a baya an yi irin wannan zato. Duk shekara idan aka yi tafsiri sai an ce ai shekara mai zuwa ba zan sake dawowa ba. Wani lokacin waɗansu malaman da suke faɗawa almajiransu cewa to daga bana dai kan sun gama da Jafar, hankalin ku kwanta, ba zai sake dawowa ba. Sai yau da gobe ta karyata sai a gana dawo. Duk da haka kuma ba su haƙuri, sai su sake faɗa kuma su ce to kuma ba zai sake dawowa ba shekara mai zuwa. Wani lokacin kuma jita-jita ne kawai na waɗansu. To amma dai kamar yadda na faɗa, bana abin ya ƙarfafa da yawa sama da kowane lokaci. Wannan ta sa a makon da ya gabata, a ranar Juma'ar makon jiya kenan, wato Juma'a ta 14 daidai ga watan Shawwal ɗin nan shekara ta 1402, ba fa jiya ba, ba fa jiya ba, wancan makon, a dubu shekara ta 1422, sai ɗan uwa suka yi tattaki daga nan suka tafi Kano. Daga ciki akwai malamai masu wa'azi, akwai 'yan kasuwa, akwai dai kowa da kowa dai daga cikin ɓangarorin mutane a nan Maiduguri, akwai dattijai, akwai 'yan tsakatsakiya, akwai samari. Lokacin da aka nuna an ce mutum ana tsammanin mutum 50 ne za su je, to amma bayan mutane sun je sai da sauran mutum 100, 125 ko 125. Kuma ya ƙunshi musamman da wanda suka yi jagoran tafiyar su ne Muslim Consultative Council Forum, tare da waɗansu wakilai na Islamic Medical Association, da kuma waɗansu wakilai na Muslim Brotherhood Forum, da kuma waɗansu wakilai daga nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi, musamman shi Imam Malam Abubakar Adam, da dai sauran yan da ba zan iya kididdige sunayen su ba a gaskiya. Zuwan su Kano ya yi tasiri a cikin zuciyata mai yawan gaske, tasiri mai yawan gaske. To da yake kowace gaba tana da nata gaban, ban ba da fili mu tattauna da su a kan zan zo ko ba zan zo ba, tun da a Kano ake, inda a nan ne sai a tattauna da ni. Sai na nemi cewa sai a tattauna da malaminmu Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim. Aka je kuma aka tattauna. Malam ya ce a gaskiya ba shi ne ma yake shirin ba zan sake koma ba, saboda shi ya gaji da tafsiri shekaru sun abin nan, yana ganin shekara mai zuwa lalle ne in tsaya a Kano. Yace amma yadda mutanen Maiduguri suka taho haka, Zai ji kunyar sai faɗa musu haka. Don haka za a zo a ci gaba da tafsiri kenan. Kaga abinda malam ya yanke kenan. Ni ko ban isa in saba wa umarnin sa ba game da wannan. Sunan Muslim Community Consultative Forum kenan, na karanta ba daidai ba ɗazu. To a gaskiya abin da nake so in ce muku, na yi matuƙar farin ciki sama da duk da kuke tsammani game da zuwan ku Kano. Na yi sai Allah godiya bisa ga cewa ‘yan uwana musulmi, sa'annina da waɗanda suka ɗaura ni da ni, duk suna kyautata mun zaton cewa ni ina amfanar su. Wannan ya yi tasiri a cikin zuciyata, don haka babban zuwa na nan Maiduguri, ko da ban karanta kowace aya ko wani hadisi ba, in ba ku tabbas ne ku ji a yau Asabar 22 kenan yau ga Shawwal shekara ta 1422, 5 ga watan Januwari watan ɗaya shekara ta 2002, a nan inda muka saba tafsiri a masallaci na Dambuwa Road na Alhaji Muhammad Indimi na Juma'a, in sanar da ku da kuke ji da wanda zai ji ƙasar daga nesa, da kuma in ɗora muku nauyin dukkan wanda ya ji ya sanar da wani cikin makwabtansa ko iyalinsa ko nashi, ni Ja'far na yi muku alƙawarin shekara mai zuwa za mu tafsiri. Insha Allah ta'ala. Za mu faro daga suratul Baqara. Bi iznihi ta'ala. Ina jin ko yanzu na gama hanyar Kano na gama da. Kaga dukkan wata jita-jita ta gare. Malam zai zo ba zai zo ba, an sauke shi kenan, za a yi waye, za a yi waye, wane ne wane ne, duk da abin da ake faɗa. Wani ya fara farin ciki, wani dan farin ciki zai karya kafa malam Jafar ba zai zo ba, wani dan farin ciki zai zuba ruwa a ƙasa ya sha, wani zai wane ne, duk ban gane abin farin cikin ba. Kuma dole a cikin tafiya irin wannan, abin da yake da muhimmanci a cikinta wato shi ne haƙuri da juriya. In za a yi tafiya ta yada addinin musulunci, dole a ci gaba da a rinka cin karo da matsala. Kasancewar mummuni yana kan daidai ba shi ke nuna Allah ba zai jarrabe shi ba, ba shi ke nuna Allah ba zai haɗa shi da matsaloli ba. A cikin wannan tafsiri dole an gaba da matsaloli masu tarin yawa. Waɗansu sun shafe ni, waɗansu sun shafi shi wanda Allah ya arzuta da gina masallacin Alhaji Muhammad Idini, waɗansu sun shafi yan da dama. To kuma waɗannan matsaloli ba su ke nuna cewa wai za a taka birki ba. Dan mutumin da zai shi gona bayan an yi yan shuka, dan ya taka kaya a hanya ba zai ce kai tun na taka kaya bari in koma gida ba. Sai kuma gefe guda ya cire sai ci gaba. Yana tafiya na ɗingishi har ma ya zo da ɗingishin, sai dai ya isa gonan nan. Kuma gargaɗi da muke yi ga su mutane da suke ganin cewa abin da ake yana damun su ba daidai aka yi musu ba. A matsayin su na musulmi masu kishin addinin musulunci, inda gaske ne suna kishin musulunci, kamata ya yi su amsa kiraye-kirayen da muka yi musu tuntuni. Muka ce duk abin da muka karanta muka faɗa da wani yake ganin mun kawo sabon addini irin wanda babu da a garinsu, to don Allah haka kawai muka faɗa da kanmu ko mun kafa hujja da ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma mun sha faɗa cewa idan kana so ka ƙure mu ka ji daɗi ma ka ƙure mu yayin da muka kafa hujja da aya ko wani hadisi ko magana wani sahabi ko tabi'i, ka je ka yi bincike ka fito ka kare ta mu cewa hadisin nan da muka faɗa ba haka ba ne, babu shi, ko kuma akwai shi amma ba mu fassara larabcin daidai ba, kai ka kawo daidai din daga wajenka. Ko.
Ko maganar da muka jingina wa sahabi wani ko tabi'i wani, ƙarya muka yi masa, bai ji ba, bai faɗa ba. Mu ne muka ciro ta daga aljihunmu, muka ce Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ɗaya daga cikin su ya ce. Akwai malamin da ya haka? Ba wanda ya haka, ko ba wanda ya isa ya haka, kuma in ya isa kuma ga filin nan. To amma tun da ba su iya wannan ba shine sai su koma suna zage-zage, suna hayaniya, su zagi Annabi Muhammad Indimi, su zagi Jafar, su zagi Malam Abubakar Adam, su zagi Zakar da Abu, su zagi malaman sunna, su zagi waye, su zagi Izala, su zagi waye. Dukkan wannan saboda ba su da hujja ne. Kuma abin da muka ce musu shine
Ina so wajen canza kaset ɗinka da sun wajen da kan biyu.
suke yi wannan muka nema su yi, su kawo hujjoji da za su kare kansu. Mu ga hujjojin da muke kare da auren. Kuma dukkan manyan malaman da suke kan wannan tafarki na sufanci da tsariƙanci da suke ɗaukar kansu waliyai, wani ya ɗauka cewa ma an gansu za a shiga aljanna, wani ya ɗauka shi ke gafara, wani ya ɗauka shi ke ba da arziki, wani ya ɗauka in an yi fushi da shi, ya yi fushi da mutane, mutane za su rasa ci ko sha. To dan Allah, in dai yana daga wannan, yana daga cikin karamarka shine in ka yi fushi da mutum zai rasa ci, zai rasa sha. Me yasa ka ƙyale arnan Najeriya suke ba mu wahala? Ka yi fushi da su da duk su mutu mu huta. Ba haka ba ne ba? To amma kaga wani irin wali ne kai baka fushi da arna sai ka fushi da musulmi? Ka yi fushi da Alhaji wani ya karye, ka yi fushi da ɗan kasuwa wani jarin sa ya ja baya, ka yi fushi da wani an kore shi daga aiki, ka yi fushi da wani, amma ka ƙyale arna suna ci gaba. Me yasa baka fushi da su wasu ko rasa? Yanzu ga sunan takara ake ta waye zai mallaki, waye zai karɓi ragamar mulki na teaching hospital na University of Maiduguri a nan cikin garin Maiduguri. Takara ake tsakanin mu musulmi da kuma arna. Dukkan wannan rukunan malaman da ake kiransu waliyai, wata rawa suke takawa musulmi ya karɓi wajen? Cikin su wani zai tashi daga nan gurin yayi yamma har Dakar, har Morocco, wani ya tashi daga nan gurin har Makka, wani ya tashi daga nan gurin har Saudi, wani ya tashi daga nan gurin har kaza, dan ya je karɓo zakar mutane ko karamar mutane ko wani abu. Amma da yake kilomita 50 ya ja karantar da mutane Fatiha ba. Ya fita daga Borno ya yi gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ya yi kilomita 15, ya zo ce bayan Allah ku ga yadda ake Fatiha in za a yi sallah, ko ya ba waɗansu waɗanda ba musulmi ba kalmar shahada. Dan Allah waɗannan ababen ƙarya ne ko ba a fili suke ba haka? Waye ba su san gidansu ba cikin su? Ko waye ba a san kai kawo ɗinsa ba? Kuma ina ganin lokaci yayi da in suna da tunani za su daina faɗa. Saboda dalilai guda biyu da ba da ƙoshin lafiya da zai iya ba da sama da biyu ba. Dalili na farko, a shekarar 95, shekara ta biyu da muka fara tafsiri, waɗansu manyan rukunai guda uku suka haɗu suka kira taro a ƙarƙashin majalisar kula da malamai da wa'azi ta nan jihar Borno, suka rubuta ƙara ta musamman zuwa ga gwamna, zuwa ga sakataren gwamnati ne, cewa tafsirin da Ja'far ya zo ya a shekarar 94 ya yi kurakurai guda uku da kaza da kaza da kaza. Ja'far ɗin nan da Alhaji Indimi ya ɗauko shi haya, sojan hayar Indimi, ya zo ya yi kurakurai a cikin tafsiri guda uku. Kaga a nan wato abin da ke wani jahilci kenan, wannan malamai ne suka wannan takardar. In dai ne shekara, in dai ne kwana 30 ina wa'azi har ne kuskure guda uku, to sauran menene? Daidai ne. Ma'ana in ɗalibi ya rubuta jarabawa sai ya samu 97 cikin 100 ya yi daidai, amma kas ya faɗi maki nawa? Uku. Wai me ya samu? Distinction ya samu. Ma'ana ba ta daraja da tafita. To alal akalli a nan gurin kaga wato kaga mukami suka bani. Ga wani ya kuskure shekara guda ya kuskure uku. Saboda haka amma fa abin da suke cewa A daina sa shi tafsiri, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kare sake zuwa. Suka ba da kwafi ga mai girma shehun Borno, kwafin takarda ga commissioner of police, kwafin kwafi ga director SS, kwafi ga waye, kwafi ga Alhaji Muhammad Indimi. Duka yana sanar da irin wannan da ake koya ba. Alhaji Muhammad Indimi sai ɗauki takarda da biro, shi ma sai ya rubuta musu ansa. Shi ma ya aika inda suka aika, yi kwafi zuwa inda suka yi kwafi. Yace ya ga takardar da waɗansu masu kiran kansu majalisar kula da malamai da wa'azi ta jihar Borno suka rubuta, wanda suke zargin Ja'far ya yi kurakurai a cikin tafsirin su. Ni ba malami ba ne, amma da abin da nake so in bayyana. Na farko, cewa Ja'far sojan haya na ne ko ma'aikaci na ne ba gaskiya ba ne ba. Ja'far yana cin gashin kansa ne irin yadda muke cin gashin kaina. Mun yi ta'awuni ne, ya zo masallacin da na gina ya ba da ilimi, ni na gina masallaci shi ya ba da ilimi, ba ma'aikaci na ba ne ba. Haka ya rubuta a jikin takardar. Sai na ɗaya kenan. Yace na biyu, kurakuran da suka ce an yi, shi ba malami ba ne ba, baya cewa an yi ko ba a yi ba, amma abin da yake fata da gwamnatin jihar Borno ta kira waɗannan malamai da suke zargin Ja'far. Yace ni kuma zan hau jirgi na in je Kano in ɗauko Ja'far, a tsare shi a gaban ga 'yan jarida, ga ma'aikatan tsaro, su malaman su malaman su faɗi kuskuren, shi kuma Ja'far kuma ya kare kansa. Daga nan sai ya bayyana waye ya kuskure, waye ya daidai. Yace shi alfarmar da yake nema kenan daga wajen su, tun da dai su malamai ne a yi wannan. Yace na uku, zai mamaki a gidan talabijin na Borno za a sanya mata suna rawa suna kada duwawu a wa'azi na addinin Kirista, amma malaman da su rubuta takarda a kai ba sai akan tafsiri da aka yi. Da haka rubuta aka ya ɗaya daga cikin su yake ne to ba irin ta ba, ba ma na sun ba na son fitina. To daga nan gayyar ta watse, ba a sake cewa komai ba. Dama wanda ya sa hannu akan takardar ba da niyya ba, dabara aka yi masa. Akwai masu wayo, in suna faɗa da kai ba sa faɗa da kai sai su tura wani. To su suka yi masa wayo suka tura shi ya canɗala hannu a kai. To da aka ba da ansa kuma su ba aka baki. To da haka sai aka yi wannan sai ta kare, suka kasa yin komai. Ni wallahi ina Kano sai na ga kwafin takardar su bayan Alhaji Muhammad Indimi ya riga ya yi takardar shi, ga takardar shi, takardar da suka yi ga ansar da ya ba su. Sai na ce to ina zaman jira. Na duba kurakuran da aka ce na yi guda uku, na kalle su, na sake karkaɗewa littattafai na kura, na sake duba, na ce to ina nan ina zaman jira ko har yau ba a kira ni ba, har yau, har yau. To kun ga wannan fa an yi shi a 95 kenan. An gama tafsirin 94, kafin a shigo na 95 aka yi wannan. Da aka yi tafsirin 95, bayan an riga an fara tafsiri an yi sati biyu ana yi, sai waɗansu manya guda uku su ne na ƙarshe a garin nan, inda an ce malanta ko sautaka ko waditaka ko waye waye, daga su su dai a dawo baya, manya manya. Sai suka haɗu suka je suka yi kuka a gidan gwamna. A lokacin nan Group Captain Ibrahim Dada shi ne gwamna. Suka yi kuka, shi an zo an kawo wani yaro yana zage su, yana cin mutuncin su, su ba su yarda ba. To gwamna da yake za a duba, sai suka yi gajen haƙuri, sun ga gwamna ya ce za a duba, ba a duba ba, sai suka tafi sama har wurin Abacha, Allah ji kansa, har zuwa kan Kano. Kaga lokacin kuma da aka ce gwamnatin Abacha, to kuma ai an riga inda a Najeriya ne ko an je su burkin da hasu da bai bai dai a Najeriya ne a jirgin nan. Don waye Abacha bai daure ba? In malami ne ya daure malami, in mai kuɗi ne ya daure, in soja ne ya daure, in sarki ne ya daure. Mutane Abacha ya daure da Hausa, ya daure da Yarbe, ya daure Inyamuri, ya daure waye, ba abu ko ya daure.
Abin da ya dame shi zai kawo mutum ne ya ɗaure shi kenan kuma ya sa bakin gidan ya fito ba baya magana ba ka san ko ne. Kaga duk wanda akwai shi kara za a saka an masa siya da yawa. To amma yayin corona lokacin da suka kai kara wajen Abacha, sai Abacha sai kuma ya dawo waya ya samu gwamnan sa kai ne ke faruwa ne a Maiduguri, manyan manyan malamai suna wa'azi ba a sa su a talabijin, sai wani yaro an ce wani yaro kaza kaza. Kafin gurin ya gama babu an sa a ranka sai kaza kaza, sai kaga jihar ka ce ka san yadda zaka kai sautin ɗin problem ɗin ta hanyoyin da suka dace ciyar. Ya kai yaya da gwamna ya dawo sai ya kira meeting, security meeting da suwaye da suwaye waɗanda ake kira. Ya su suna ga yana ganin akwai tashin hankali, wannan tafsiri da Malam Jafar yake zai tayar da hankali. Yan security ko da su ake wannan tafsiri, ba wani tafsiri da zaka yi a nan ba kan daki ne kawai da zaka shiga da ɗan security ba, amma a Najeriya ne kuma in lantana kuma masallacin Alhaji ne da zuwa kan wa ya sani a sahun gaba da sahun suna da wani kama ne an rubuta ne a gobin da wani ɗan ya sai su ne. Sai suke mamaki ya za a ce a tashi hankali, su da su ake yin tafsirin da su je ta kalma da aka yi ko wani abu da yake nuna jama'a ku fita ku tarzoma ba. Hasali sun sha jin fatawa ana cewa zanga-zanga ba kyau. To mene ne kuma cewa za a tashi fitina? Suka ce su da su san wannan magana ba, in dai da gaske ne ba su san wannan fitina ba. Don a cikin wannan tafsiri wani lokaci kuma suna suna zuwa, wani lokaci darakta ya ce ko deputy darakta ya ce suna zuwa, wani lokaci wani cikin guri suka ce to sai dai in mu ne za mu tayar da hankali. Kuma in mai girma don bai taɓa ganin wannan ba a ba su ko da kasu biyu ko uku waɗanda aka yi baya ya duba. Ba waɗanda za a yi gobe ko jibi ba kare sai ai an za a za aka gyaggyara wanda aka yi da a ba shi ya je da a lokacin da gwamna bai samu goyon baya ta hanyar mambobinsa ba, don babu wata hujja kwakwara ta cewa ana fitina. Duk da waɗannan malaman suna nan kuma su suke cin da wannan wutar. Ka ga yadda ta je wurin Abacha ta dawo wajen gwamna, ta dawo wajen kansul na gwamna, daga nan wurin kuma sai ta sake yau ƙasa. Gwamna ya kira manajan NTA, ya kira manajan BRTV, me yasa kuke ta sa Malam Ja'far ba kwa sa Malam A da Malam B da Malam C? Mutum nan wancan manajan da ya ce wanda daga shi sai wannan. San mutum ne mai himma ba ya da tsoro. Shi da ba da yana gida yana sa tafiya a wajen gudu aka ture shi daga shi aka kai shi Abuja. Da aka yi can wurin kuma sai yake sa program na musulunci da yawa ya rufe da kiristanci. Sai da musulunci suka yi kulle kulle sai aka jefa su ballo. Sai ya ga ko na ganin ta kada da tafsirin Malam Jafar. Yace ka ga mai girma gwamna, tafsirin nan babu wani kurakurai a ciki da muka ji an faɗa malam, ba mu ji wani kuskure ko wani tashin hankali a ciki ba. Kuma ni iya ƙarƙashin gwamnatin tarayya nake, wannan talabijin da gwamnatin tarayya ne, babu yanda za a yi ƙasar sasa ni in cire wannan tafsirin, sai dai kana da dama ka yi connection daga Abuja, idan an cire maka ne daga nan sai a kawo ma wanda zai cire tafsirin Malam Jafar. Ya rage biyar kuɗi tun da jiha ne ta ga shi ba zai wannan ƙarfin halin ya wannan magana ba. Yace ranka da ai wannan tafsiri da ake a Alhaji Muhammad Indimi ne ke biya, sai ya buɗe fayil sai ka gara na kuɗin da ya biya mu 250,000. Ba don wannan kuɗin da muka samu a wannan watan da ma'aikatan mu sun yi mana strike saboda ba kuɗin albashi. Kuma sun ce sai ta kafar watsa labarai ta riƙe kanta da kanta. Kaga addinin musulunci haka yake tafiya, ya tafi da ayoyi da hadisai, ya tafi da kuɗi. To daga nan gurin kaga kuma sai ta sake wani kuma a'a, yanzu ya zai yi cewa biyar TV su mai da wannan kuɗin, ai shi zai fito da kuɗin. Dole kuma sai ga sun signing din contract din, dole su ci gaba da sawa har zuwa lokacin da aka kai. Sai to da Allah dai yanzu abin da nake so ku je ku sami malam wani Ku tattauna da shi a ga shi ma yadda za a sa shi a talabijin ɗin, shi ma dai a gan shi ɗin. Sai suka samu malam wani ɗin a gida, suka ce to matsalar tafsirin Malam Jafar biya ake, Alhaji Muhammad Indimi ne ke biya fi sabilillahi. Akramaka Allah, kai ma in kana son naka sai ka faɗa, ga sauran yawa sai da ya rage mana, akwai ƙarfe kaza zuwa kaza kuma kuɗin sa kaza ne, akwai ƙarfe kaza zuwa kaza kuma kuɗin sa kaza ne. Tsammanin ka zai shirya baya a kuɗin sa ba nake ba addini ba ne ba. In dai da sai musu labari a nan wannan yunkurin ya kare, an tafi sama har wajen Abuja kuma an dawo Maiduguri. Su ba su nasara ba, kuma tafsirin dai na masallacin bin kuma yana nan yana cikin nasara. Haka aka yi. Waɗannan ababai guda biyu, akwai na uku da ya fi ba su mamaki, daga shi zan takaita. Na uku da yake da ban mamaki shine a wannan tafsirin na 95 sai aka shirya wani makirci. Aka ce ai mutanen gari sun yi fushi game da wannan tafsiri na masallacin Indimi, don haka ga mutane can sun yi mutum a wani wuri a ɓoye, za su ciko motoci guda huɗu ko biyar, za su zo su ƙona masallacin, su ƙona gidan Indimi. Wani malami sai kulla wannan, sai je samu mutanen da suna da kima ƙwarai ƙwarai a wurin Alhaji Muhammad Indimi, akwai yayansa, akwai kuma sarkinsa Alhaji Mustapha Haruna, Allah ji kansa da gafara.
96 malam.
Eh?
Ba 95 ba ne, 96 ne.
96. Sai dai suka samu waɗannan mutane guda biyu, suka je suka ce da su, ai yanzu kun ga ku ne kaɗai za ku faɗa Alhaji Muhammad Indimi ya ji wannan fa abu zai jawo fitina, ga mutanen Maiduguri gaba ɗaya Maiduguri ta ɗauki ɗumi, an ce za a tafi Damboa Road, za a je a yi shahada. Duk fa sun suka shirya a zauren su wallahi, daga su sai almajiran da ƴan bara guda suka shirya wannan ba, wai za a zo a yi shahada, za a yi bala'i, za a kona masallaci, wai shahada, ma'ana an gina kotu ba a yi shahada ba. A ina za a yi shahada? An karanta Bible ba a yi shahada ba, sai lokacin da aka karanta ne wai za a yi shahada. Ana sai irin shahada ce. Shahada a daidai haka. Ma shi sun faɗa kai kira. A lokacin Allah ya kaddara Alhaji Muhammad Indimi ya su umara. Baya gari. Da tijan ne guda biyu sai suka zo suka same ni a gida da azhar. Suka zo suka same ni suka ce to abin da ke kawo su, sun zo wajen Alhaji, da ma ya ce musu zai tafiya, sun ɗauka yana gari bai tafi ba. To tun da ba su same shi ba, suna sanar da ni lalle in janye tafsirin nan a yau, don ba an je fa mutane faransu ya ɓaci, za su zo su ƙona masallaci, za su ƙona za su, saboda haka lalle hankali ya tashi, tafsirin nan a dakatar. Na yi kamar in yi musu magana, na ga dattijai ne na ganin su da kima ƙwarai da gaske. Na ce to an gama. Cewa an gama, an gama ne. Abin da zan iya faɗa musu kenan, zan ji kunya in ce musu ba zan rufe ba, amma a zuciya ta ba zan rufe ba, amma suna da kima da shekaru da mutunci a wurin da ba zan ce musu ba za a rufe ba. Suka ce Allah masa albarka, lalle a dakatar, in ba haka ba za a tashi hankali, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Na ce sai shi kenan, Allah kiyaye, Allah kiyaye, ai bai kamata a tashi hankali ba, ai shi kenan, shi kenan, shi kenan. Na rako su suka tafi. Bayan na rako su sun tafi, shi kenan kuma sai na yi tunani sai to ka san ita fitina daga jita-jita take zama gaske. Ni 80% na tunani na san ƙarya ne, babu wannan labarin. Amma su da tije na an samu su a musu wannan ƙaryar, su kuma suna jin tausayi na, suna jin tausayin Alhaji Muhammad Indimi, suna jin tausayin al'ummar Annabi da ke taruwa nan kaza za a yi wa mutane ta'addanci, sai da ya kamata su hana su ta wannan hanyar suka tafi. Amma shi wanda ya sa su ya zaɓo su don su yi wannan, ya san me yasa ya zaɓo su, saboda dama ya ƙware wajen irin wannan kulle-kullen. Kuma shi ya san muna da hankali da tunanin da mun san shi ne ya sa su ta wata hanya daban, ko kai tsaye ko kuma hanyar kwanance-kwanance. To shi kenan sai na ce duk da haka dai bari in ɗauki mataki. Sai na ɗauki waya na buga kwamishina police.
Cewa yalla kai ba wai gaske ba ne, ba ni da wani abin da zai tabbatar, amma na ji jita jita wai a gari ana shirin za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To amma dai na san cewa ma'aikatan tsaro dole sun yi riga sun sanar da kai. To amma dai ni dai wannan gudunmawa ta ce a matsayina na ɗan ƙasa, bai kamata in ji za a yi fitina ba in shiru. Eh, ya murmushi ya ce to Allah shi kiyaye, ya ce za mu ɗauki matakin da ya dace. Shikenan ya ajiye waya, na ajiye waya. Ni da ma ko kashi 1 cikin 100 ban yi tunanin inda ka da tafsiri ba ranar. Kawai na ci gaba da nazari na. Lokacin fitowa na fito, na zo fitowa kuma sai aka turo wani da sigar wai shi ma ma'aikacin tsaro ne, dan wane ne shi, wane ne, wane ne, yana son yana bani shawara a matsayinsa na ma'aikacin tsaro ya kamata in dakatar da wannan. To zai fara magana da ce ba ni da lokacin sauraron ka yanzu, don yanzu ga al'ummar annabi sun suna gana na masallaci, ka bari sai an gama tafsiri na abin da kake so ka ce. Yayi ya saurare ni, a ina so an faɗa maka implication din da ke ciki, na ranar da implication zan je karanta Qur'ani. Ana magana ayoyin Qur'ani, kana magana wani implication, sai yana Hausa ɗaya, turanci uku, kaza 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 ne abin da fa kuma akwai trouble a cikin abin ba so dangerous fa, wace ce wace ce. Aka zo aka yi tafsiri, aka tashi, aka yi kwana 2 ana tafsiri, ba mu ga masu tashin hankalin da aka faɗa ba, dama ƙarya ne babu su. Aka sake gudu, suka sake zuwa bai su da nuna cewa lalle a dakatar da tafsiri. Da na tabbatar za su zo, na samu labarin zuwan su, sai na gudu. Mun iya damu haɗu. Sai suka zo ƙofar masallaci ta babbar ƙofar can, suna jira su ganni na biyo ta nan su hana ni zuwa. Sai na biyo ta nan baya, kawai sai suka suna inna alhamdulillah na sai irin waɗannan ababen an yi su da yawa fa. Wallahi wannan ukun da nake faɗa muku misali ne, amma wallahi Allah ya sani na ga tuntuni masu tarin yawa, da waɗanda zai iya faɗa da waɗanda ba zai iya faɗa ba. Haka shi da Allah ya idan ya ga tuntuni masu tarin yawa, da wanda zai iya faɗa mutane da wanda ba zai iya faɗa ba, wallahi masu yawan gaske. Haka ake ta tafiya, amma kuma cikin ikon Ubangiji abin da ya ta tafiya bisa ga tunda Allah ke gudanar da kayansa, ba da mu ba iya wurin gaske ba. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. To wannan nau'i nau'i na ƙalubale da aka saka da shi, bayan barazanar kisa, bayan a waya a yi zagi, a ci mutunci, a yi wulakanci, wannan kan ba zai zuwa, bayan wasiƙu na barazanar za mu bi ka wuri kaza, za mu yi maka kaza, za mu tsare ka a hanyar kaza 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 kaza, za a yi maka wasan mai riba, za a yi wasan su wasan su. Wanda yasin mai riba ɗin ka karanta ya ke nake jin sosai ka fada kan haka, don na tabbatar cewa mafi karanci a ce kayi sabo in ma baka yi ridda ba, inda ka karanta yasin da riba daga ayar ƙarshe ka tafi har ka koma ayar farko, dan ba haka Allah ya saukar ba, ka jirkita abin da Allah ya abin da kafirai suka ce da manzon Allah ke da iti bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu, kawo wani qur'anin ba wannan ba, ko kuma wannan din ka caccanja shi. Sai ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ban isa ba in canja shi a karan kaina, in attabi illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da ake mun wahayi. Annabin abin da ake masa wahayi yake bi, yasin kafin wal qur'an al Hakim, sannan innaka lamin al mursalin ala siratin mustaqim tanzil al aziz ar rahim. Kai sai kace tanzil al aziz ar rahim ala siratin mustaqim wal qur'an hada ka tafi haka da rabar da kenan, ma'ana ka canja manzo Allah mutum da ka canja ita ce ba wasu yarda. To wannan a gaskiya abubuwa da aka yi ta yin su, Ubangiji ta'ala ne kawai yake bai wa bawansa kariya. Haka ake aka kawo wannan ta kare, aka shiga sarki sarki, wannan ta kare, ko ya yi naɗi ya fito tafsiri tafsiri, wanda taɓa yin tafsiri ba a duniya sai suka fito wannan ya naɗi, kuma kowa so yake ya samu wata aya ya ɗan makale, kowa ya samu sharhi na minti 5 sai ya zagi Jafar kai tsaye ko a taƙaice ko habaici ko waye, haka ake ta yi. Waɗansu ɗin har sun fara kuma yanzu da sun daina, Ba ya kullowa suka daga baya, ka san ba sabon goyo barawo da sallama. Suka zo kuma suka gaji, suka ga cewa dai kai abin da ya ba nasara, kuma suka koma. To waɗannan kaɗan daga cikin matsaloli da aka samu kenan. Amma kullum abu abin da ake kallo, bayan an kalli matsaloli sai a kalli mai nasarori. Nasarori, ban manta tafsirin farko da na suratul Fatiha da aya 20 ɗin farko cikin suratul Baqara a nan na yi shi akan nan. Malam sai na zan daga cin gefen masallacin bai fi rabin ba ko ɗaya bisa ukun masallacin. Har aka zo aka sa kujeru biyu ƙanana muka sauka a ƙasa haka haka ana zuwa. Wanda suke zuwa ma ba sa so kyamara ta hango su, kar a nuna su da gida sai ba mun ringa a can ba. Kuna ji an sun gaiji da gida ce ba kai mun ringa da a can ba. To sai aka zo yanzu tsakanin wanda suke wajen masallaci da na cikin masallaci zuwa suka fi yawa na waje. Tsakanin wanda suke kallo a talabijin ko su ji a rediyo da kuma waɗanda suke zuwa lokacin da ake karatu zuwa suka fi yawa masu ji a rediyo talabijin. Tsakanin kuma waɗanda ƙasas ɗin ke kai musu suna waɗansu jihohi, suna cikin Chad, suna cikin Kamaru, da kuma ƴan nan ɗin ƴan Borno kuma zuwa suka hannun ga yawa. Amma yanzu suka nuna yawa. Kuma wannan ba ikon Ubangiji ba ne ba. To waɗannan matsalolin su ake kallo. Idan aka kalle su aka kalli matsalolin sai ga matsalolin ƴan ƙanana ne. Idan aka kalli kuma yadda aka zo tun ba ma tafsirin mata har muka fara tafsirin mata, lokacin da muka fara tafsirin mata mace ba ta fi 50 muka fara da ita. Amma yanzu muna tafsirin mata za su kai 5,000 ko sama da haka ko 7,000 ko fi. Kaga da wannan menene ba nasarori ba? Wallahi na sha tashi daga nan kawai dan na tashi daga tafsirin mata an tashi ƙarfe 12, ko zan tafi asibiti ko kuma zan je in kai shaka ba ziyara. Daga nan an tashi da minti 30 sai ga waɗansu matan a hanya suna tafiya a ƙasa, ga azumi a bakin su, ga yaro a goye, kuma baya hana gobe su dawo. Ba sun nasara ba ne ba, da ba irin wannan tafiya suke ba su je gidan biki. To yanzu kuma ga suna zuwa wanda ake karanta Qur'ani da hadisi. Duk ina wannan malaman suke, me yasa ba su karantar da su ba? Da ba sa son mata su gane addini nasu, ba sa son ma mutane ma su gane addini, da in sun ita gane za ka sami yanci, kuma ba sa son ka sami yanci. To don haka abin da nake so yan uwa, kar mu damu da dukkan kalubalen da za mu fuskanta daga wajen abokan adawa da na ciki da na waje. Mu da mu kyautata niyyar mu cewa muna yi dan Allah. In mun samu nasara kar mu yi alfahari da nasara, dan ba daga gare mu ba ne, daga Ubangiji ne. In mun samu tangarda kuma kar tangarda ta firgita mu. A'a, mu ɗauka cewa jarraba ce daga Ubangiji, ya jarrabe mu don a gwada imanin, sai mu ƙara tsayawa. Babu abin da zai kawo mana cin nasara sama da haɗin kai da ke tsakanin mu musulmi, sama da haɗin kai da ke tsakanin mu mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine babban abin da ake buƙata a wajen mu. Ya za mu haɗa kai, ya za mu ayyuka. Mutane sun taru sun ansa kira, to a tsara ayyuka a yi. Alhamdulillah an yi tsara ayyuka na ziyartar asibitoci, na ziyartar gidajen kurkuku da sauransu. Wannan ayyuka ne masu kyau, amma a ƙara minkawa. Kuma ina so in faɗa muku cewa tsara ayyuka ɗin nan, a ga yau an cimma abu kaza, gobe an cimma abu kaza, jibi an cimma abu kaza, shi ne zai bayar da ƙwarin gwiwa ga dukkan wanda yake mai karantarwa. Ni kaina wannan shi zai ƙara min ƙwarin gwiwa da ƙwazo da himma, in ji cewa eh an samu abokan tafiya, lallai tafiya za a yi. Muna da ayyuka da dama a gaban mu baja baja. Alhamdulillah waɗannan ƙungiya ta yan uwa musulmi na nan Borno bana sun yi himma da ƙwazo na yadda suka tallafa wa ‘yan uwa masu wa'azi, suka jajje local government local government aka yi tafsiri da dama bayan tafsirin cikin gari. Wallahi wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba, ba ƙaramin sadaka jariya bace kuka. Kuma ya kamata irin wannan aikin ya dore. Kuma ya kamata mu yi tunanin samar da wata katuwar labirari ta musulunci. Kun san labirari a iya ginin ta rana ɗaya, amma karanta ta kanta sai shekara 10 ana yi a sun yi tubalin. Don a yanzu ɗin yara matasa sun farka wajen neman ilimi. To abin da yake da muhimmanci a fagen neman ilimi shine littafi, references.
Al-maraji', al-masadir, masadir a ɓangaren tafsiri, masadir a ɓangaren aqida, a ɓangaren hadisi, a ɓangaren fiqh, a ɓangaren usul fiqh, al-lugha al-arabiyya, at-tarikh, as-siyar, al-ma'ajim, at-tarajum, dukkan waɗannan a samu usuli waɗanda suke an tattara su ta yadda idan mutum zai sai littafi da kansa ba zai iya saya ba, amma an yi masa ɗakin karatu sai zai karanta. Don wannan shi ke nuna wayewa, kuma jama'a kullum jama'a sai ce ta wayewa dan ana ta karatu, ana ta karatu. Kullum malami abin da ke yi ɗaki ne da duhu, mutane ba su san abin da ke cikin ɗakin ba, kuma sun rasa wanda zai buɗe musu ƙofa, sai ya zo buɗe ƙofar sai ya haska torchlight sai su leƙa, sai kun ga kaza ga kaza. To kaga in sun shiga za su ɗauko, in su shiga ba sai suna cewa ka wallahi malam ya haska torchlight, ga dai ɗakin can da an ga abin da ke. Yanzu yarin ya kai ne shine matsayin ɗalibi da malami. Duk abin da nake faɗa muku a cikin tafsiri, ko a faɗi wata ka'ida ta nahawu, ko ka'ida ta usulul fiqh, ko ta tarihi, ko ta tafsiri, ko a faɗi littafi, ko wata mas'ala, amfanin faɗa kasancewa ga ka'ida, ga inda take, ga malaman da suka yi wannan ka'idar, ga littafi an taɓa faɗa, ka ji kila in ka je ka samu littafin ko aro ko naka ka karanta, za ka iya fahimtar abin da ni ban karanta ba, ban fahimta ba cikin littafin. Wallahi zai ka samu fa'ida sama da yadda na samu, gurgurdan yadda ka tsarkake niyya, gurgurdan yadda kake da makamashi na karanta littafin harshen larabci. To dai saboda haka wannan shine babban aikin da ke gaban mu. Kar ma mu shiga da abokin adawa mu suna kaza suna kaza, mu ga me jama'a mu suke buƙata mu ci gaba da yi. Ziyartar asibitoci, ziyartar makarantu, bayar da taimako, samar da wani asusu don ɗaukar nauyin masu yin karatu, dukkan wani masu ayyuka masu muhimmanci. A cikin ƙungiyar wannan sai a samar da sub committee, wato al-lijan al-far'iyya, ƙananan kwamitoci na cikin gida, da kwamitin kula da ɗaukar nauyin ɗalibai masu karatu. A duk shekara a ce kawai ɗalibi ɗaya aka ɗauka karatu ko biyu, ɗaya ya karanci boko, ɗaya ya karanci addini. Mai karantar boko a duba a game aka fi kishirwarsa a Borno, ana kishirwar kaza, ana kishirwar kaza, ga kuma ɗalibi mai sharuɗa ya fita sharuɗa kaza, ga ƙwazo ga himma, zai karatu a jami'a kaza, a gida ko waje idi. Ɗaya ya karanci addini, ga ɗalibi mai qualification kaza, mai ƙwazo da himma kaza, kuma lallai ba da mai ɗaukar nauyin karatun sa, ya fita sharuɗa kaza, ya je yi a gida ko a waje, ya je yi. A ce duk shekara kawai ɗalibai biyu za a ɗauka misali. Ga wani kwamitin a gefe ɗaya mai aiki iri kaza, ga wani kwamitin wannan gwargwadon yadda aka samu hali, ba a cewa rana ɗaya duk za a yi wannan, amma a tsara ayyukan a rinka bin su daki daki. Ayyukan dama ko da gwamnati za ta zo ta tsara tana son ta gina wuri, za a kashe a naira biliyan 1 wajen ginin sa, sai a ce amma a shekarar kuɗi ta bana za a ɗauki miliyan 100 ne kaɗai, a shekarar kuɗi ta shekara zuwa za a ɗauki miliyan 250, za a sai ga an gina shi cikin shekaru nawa, 10 ko wani makamantan haka, ana gina shi rukuni rukuni, ɓangare ɓangare, a hankali a hankali. To haka ayyukan musulunci za mu yi musu wannan tsari, mu samu waɗansu mutane masu ƙwaƙwalwa wanda su tsara mana ayyuka, a rinka bin su dalla dalla, daki daki, mu ga me za mu bi iznihi ta'ala. Za a sa mamaki nan gaba a nan garin nan da shekara 10 masu zuwa, yadda jama'a suka farka ɗin nan tsakanin maza da mata da yan boko da samari da dattijai da tsaka tsakiya, in dai aka samu jagoranci mai kyau da aiki riri da himma da kwazo daga dukkan bangarori, to wallahi za a yi mamaki ƙwarai da gaske. Na faɗa muku cikin azumi a wani lokaci da daddare, nace kurakuran da muke ganin manyan mu suna yi, inda ba a son mu zama mu mai kasu mu kuma kada mu ce tun da su suna kuskure mu kuma ba za mu iya aikin musulunci ba sai wannan suka gyaru. Yau sun ranar gyaru su kuma sai kuma mu ga cewa mai kuskure suke mu kar mu mai tashi, shine aikin da ke gaban mu. Haka shine shawarar da muke ba mu. Kuma ayyuka na musulunci idan jama'a sun haɗu, dole ne wani ya bata mare, dole ne wani ya maka ba daidai ba, kuma aiki ka haɗu ya maka ba daidai ba. A iya samun rashin fahimtar juna tsakanin wani da wani, amma wannan baya rushe ɗan uwantaka ta musulunci. Abinda ba a so gaba, abin da ba a so kyashi, abin da ba a so hasada, amma rashin fahimtar juna ka sai in ce wannan ka an yi haka kana Abubakar da Umar. Abdullahi bin Abi Mulaika yake cewa kadal khayrani an yi halaka.
Alkhayran zarata zaɓaɓɓun sahabban nan guda biyu saura kirin su halaka. Mutum suka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu mutane sun suna nema a haɗa musu shugaba, Abubakar ce a naɗa musu wani, Umar ce a naɗa musu wani, wani yake dama ta faɗa mai shawara dan ka saba wani yake dan wani suka ɗaga murya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. In tsakanin Abubakar da Umar an samu sa'in sa, to kuma tsakanin waye da waye ba za a samu ba? Abubakar da Umar fa. Wannan tabi yake ta sauran kiran da malakatun da an nuna aikin da suke din zai iya sa aiki aikin a saban abubuwan da suke din zai iya sa aikin su gaba ɗaya ya rushe. An taba amma da kuma an talata su. Tun daga lokacin da aya ta sauka sai ya kasance Abubakar in zai ya mutum zance sai na masa kamar raɗa dan kare ta murya sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaga ba iya samun rashin fahimtar juna tsakanin wani da wani, amma ba shi ke nuna cewa ya a tsayar da gaba ta dindindin ba. Ba shi ke nuna cewa in yi maka fatan mutuwa, in yi maka fatan karewa, in yi maka fatan lalacewa, duk wannan bai dace ba. Dole sai an yi haƙuri da juna, sai an jure wa juna, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Wannan shi ake buƙata cikin addinin musulunci. Kuma idan na tuna ka saba mun aure kaza, in tuna ne da kamar yin tafaki kan kalmar shahada mana. Kuma sai mun cire zuciyar ɗaukan fansa. Wa za mu yi ayyuka na addinin musulunci sai mun cire zuciyar cewa yadda wani yake nuna sai na zama haka. In dai ƙoƙari yadda wani yake aiki ne ma zan yi aiki, amma ba yadda wani yake ba ni ma sai na yi haka, yadda ya zama sai ni ma na zama, ba zan yi ba. A yau waye shugaban kasa? Za su shi da mutane nawa suka yi firamare? Me yasa duk su zama shugabannin kasa ba? Yanzu sakandare kuma suka sakandare da waɗansu, me yasa duk su zama shugabannin kasa ba? Yanzu ya shiga soja suka shiga rana ɗaya da waɗansu, me yasa su zama shugabannin kasa ba? Ya sami promotion tare da shi da waɗansu suka zama general, wancan ya zama general, me yasa ba su zama shugabannin kasa ba? Ashe ko da matsayi na da naka ɗaya ne, mun yi karatu iri ɗaya, mun shiga rana ɗaya, mun fita rana ɗaya, wannan baya nuna duk matsayin da ka samu dole sai na samu a duniya. Rabon matsayi daga Allah ne, ba ilimi ba ne ba. Allah ce na ni kasalna bainahum. Kila ma wancan ya riga kasuwar, wanda ya zo da ƙarshe ya fi wanda ya riga zuwa kuma jari. An bi sanin sa. Wani yana nan zai shekara 30 ko 40 yana kasuwanci, amma har yanzu lokal ɗan kasuwa ne, a iya garinsa aka san shi, da an fita daga garin ba a san shi ba. Ga wani ya fara kasuwanci daga bayansa, amma ya zama wato ɗan kasuwa na ƙasa baki ɗaya, ko ya zama ɗan kasuwa na duniya, ya zama international business man, ya je can, ya je can, ya je Hong Kong, ya je Japan, ya je America, ya je Ingila, ya je kaza. Me yasa wancan yau shekara 40 yana koli har yanzu kuma ɗan koli ne? Ashe yin aikin daban, ya raba matsayi a cikin aikin kuma daban. Ba yiwuwa a nan gurin dan ne malami ne, wancan malami ne, wancan malami ne, kuma a ce duka maganar limamai a nan masallacin dole limamin ɗaya ne, wani kuma na'ibi, wani kuma na'ibi na biyu, kaga na'ibin na'ibi kenan. Dole dole ɗin guda ɗaya ne, dole gwamnan ɗaya ne a jiha, dole shehun ɗaya ne a Borno, dole shugaban ƙasar ɗaya ne. To haka duk duniya take. To in baka ɗauki wannan ba a cikin zuciyarka ba ka da hutu. Wani idan ya ga wane jama'a sun yarda da maganar sa sai ce to ni me yasa baka da ba? Wani in ya ga mutum 100 sun zo wurin darasin wani, shi kuma nashi 50 sun zo sai ransa ya ɓaci, dan me mutum 50 kaɗai, dan me ba su kai 100 ba? To kaga nan wurin ka riga ka rushe biyar ka cewa ba dan Allah kake ba, dan wannan jama'a kake. Kuma sai yanzu misali kaddara 100 sun zo wajen wani, wanan nan Allah bai ba su dangantakar ne da ya canza su ba daga mummunan hali zuwa kyakkyawa, kai biyu sun zo wurin ka ta ci nasarar canza su daga mummuna zuwa kyakkyawa, kai ne shi ya fi riba, kai ne biyu. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Ashe al'amr laysa bil kam, a'a bil kayf. Hunaka farqun bayna al kam wal kayf. Wani shi abin da yake kallo al kam nawa suka zo, wani kuma abin da yake kallo al kayf nawa na gyara, nawa na shirya. To wanda shi ne wanda ya fahimci da'awa, wanda yake kallon mutum nawa ya shirya. Mun taɓa da wani taro a Saudiya da wani Dan Pakistan. A jami'ar Madina ya karatu tun kafin mu shiga, datti da ne. Ya zo na ba mu experience ɗinsa a fagen da'awa. Yace shi yana da wata makaranta wanda ba mai syllabus irin nata a duniya. Ita ce wace irin makaranta ce wannan? Yace shi dai bai sani ba. Aka ce firamare ce? Yace a'a. Sakandare ce? A'a. Junior secondary school ce? A'a. Jami'a ce? Ce wallahi shi dai bai sani ba. Shi saboda ne ya ce shi waɗanda suka musulunta yake ɗauka. Idan mutane sun musulunta sai ya ɗauki kamar mutum 10 ya buɗe musu aji. Waɗannan mutum 10 ya lissafa kwanan shekara 360, shekara ta hijira daban tsawon, sai ya wawware kwanakin hutu da za a iya samu a shekara, sai ya zanto suna da kwanaki idan an cire na hutu da hutun ƙarshen mako da hutu mai tsawo da gajere da menene, za su samu kwanaki 275 a shekara wanda na karatu ne tsantsa. To sai ce kullum matsala ɗaya kawai za a karanta a cikin addini. Kamar yanzu a misali a ce yau matsalar da kawai ya jama'a at-tamimatu laya, sai zanto darasin yau gaba ɗaya akan laya ne. Mece ce laya? Menene rabe-rabenta? Ina take zama shirka? Ina take zama ba shirka ba? A yi a ƙare, kowa ya yi tambaya a kan laya, to an gama da laya kuma har a gama makaranta ba ne ya sake tambayar laya. Gobe sai ce yau kuma a tawakkul, tawakkali. Ina ga ta fahimta. Jibi sai a ce a tawassul, tawassuli. Gata sai a ce a tawammum, tawammama. Yace sai ya zaɓo waɗannan mas'ala 275, ya zaɓi mas'aloli mafiya muhimmanci cikin aƙida, ya zaɓo a cikin fiqhu, ya zaɓo a cikin kaza, sai ya haɗa wannan sababbin musulunci duk wanda aka yi shekara guda da shi ana karatu. Sai an zo ƙarshen shekara aka ba shi takardar ya gama wannan makarantar, kawai sai ya kasance zai iya yin da'awa. Dan Allah duk wanda ya haddace mas'ala 270 in bai da'awa ba ta kun sai ya ce shi wannan ya ce ɗan matan dama ya faɗa ga lokacin ɗaukan karatu ga lokacin abin nan. In ya fara da waɗannan aka yi kwana 5 da fara karatu ba wanda zai zo ya samu, sai dai ya ware ma wani lokaci ba ka laisin ɗin ka kai kaɗai, amma ba dai ka shiga waɗannan ba. Waɗannan tsari so ake a tanade su in sun fita sun fita kenan. Yace duk shekara haka yake, kuma ya ga nasara mai yawa da yake. Kai mutum 10 zai shekara a kansu, ka ga idan Allah kenan. To ka ga kila sai ne ga mutum 10, to ai ne ne. Amma idan ka sani la ilaha illallah bi tawfil wa inna khairul laka bil in ka tuna kuma wannan mutum 10 din da ka yayi guda bakwai su ma sun je sun yi wa'azi sun faɗakar, har yanzu kaladin zai dawo gare ka. Wanda waɗancan sa karantar su ma sun karantar, har yanzu zai dawo gare ka. To sai da ya zo ne dubbai. To wannan shi kamata mai wa'azi ya kalla, malami ya kalla. Kar mu neman ayyuka. Idan wani ya buɗe Bulugul Maram ana taruwa shi sa Allah sa a karatun sa albarka. Ranar da ba ni da komai sai in zo in saurari Bulugul Maram din wani. Ni kuma sai in duba ana buƙatar kitabut tauhid sai in buɗe a wani wuri. In wani ya buɗe a nan masallacin ba sharɗi ba ne sai na buɗe a nan gurin kuma. Sai in je in duba wata unguwa inda ga talakawa da yawa ba su da sukunin kuɗin motar da za su zo nan su ji karatu. Sai in je sai in buɗe karatun a kusa da su. Su ji da gidajen su. Dan Allah mutum zai samu lada ba. Amma idan muka tsaya ba ta fasa muna rigima sai ga cewa mu yi komai mu ci gaba ba. To wannan shine wajibin da ke gaban mu. Kun ga Ubangiji ta Allah ya sanya albarka mai tarin yawa a cikin wannan gari. Dama kan gari ne da mahaddata. An yi tayin hadda, an yi tayin hadda, yanzu kuma aka zo ana damuwa da ilimi, ana ba ilimi muhimmanci. Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a da'awa ta Sheikh Malam Muhammad Abbali, wanda daga gare shi da'awa suna ta babbaga.
Dukkan wanda yake da'awar sunna ya san cewa wannan bayan Allah ne da falala a kansa a garin nan. Aka zo ba ya masallacin su kaɗai na mai riba, yanzu ga nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi, ga Imam Malik, ga Duriya, ga ina ne, wurare daban-daban. Kaga duk yaɗuwan alkhairi ne wannan. Aka zo daura da aka yi ta shekaru, aka samu ɗalibai da dama tsakanin Borno da Yobe, sama da mutum 20 fa suka tafi Madina. Yanzu ga shi duk shekara ana samu biyu su fito, uku su fito, biyu su fito, uku su fito. Duk wannan alheri ne mai tarin yawa. To ya za a riƙe waɗannan mutane? Ya za a yi tsari? Ya za a yi ba wai mu samu shagalta da kawo da rigima da hayaniya ba? Ya za mu tsara ayyuka? Wannan shine wajibin da ke kanku. Kuma na tabbatar muku cewa ina zuwa shekara mai zuwa insha Allah. Ci gaba da zuwa na ba wani abu ba ne ba da lalle zai ci gaba da ɗorewa. Shekaru suna nan, matsalolin rayuwa suna nan, matasa kuma na nan suna tasowa. Mutum baya iya cewa eh ni zan gajuwa ne, ko shi mutum ya ce wa mai gaje ni, yau da gobe ce ke bayyana wa ya cancanta. Lokacin da aka zo ana rigimar bayan mutuwar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ana rigimar waye halifansa, waɗansu ce Malam Abubakar, waɗansu ce Sanusi Gumbi, waɗansu ce Halilu Gumbi, waɗansu ce Ismail Idris, waɗansu ce waye waye, kowa da na kusa da nesa kowa ya ce shi ma almajirin malam ne, shi ma sun yi karatu da malam, shi ma tare suka je su da malam, shi ma ya riƙe malam buta lokaci kaza ya alwala. Kowa sai suka ɗauka kawai daga ranar da aka ce kai ne halifan malam, martaba da kima da daraja da karɓuwar da yake da ita kawai za ta taso ta dawo kanka. Ba haka suka ɗauka ba. Ban manta ba, marigayi Sheikh Umar Muhammad Sallata ya taɓa zuwa nan masallacin a lokacin daura. Allah ji kansa da gafara. Lokacin an zo ana rikicin izala ta rabu biyu ɗin nan, kuma ga rasuwar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ga matsaloli, sai aka zo ana tattauna matsalar waye waye halifan malam, waye halifan malam, sai fasar dariya. Yace wani ake rigima, wai za a riƙa malam halifa, ya ce shi malam din ya na ɗauki. Wallahi cikin kankanin kalma ba san malami ya ce shi Abubakar Gumin yaushe ne aka yi bikin naɗa shi? To wallahi kawai haka Ubangiji ta'ala ya bayyana da kayan sai ce to halifan malam ma bayyana zai ba wani zai naɗa ba, ko kun naɗa Allah zai naɗa shi wani gefe. Kar ka ɗauka cewa wani in yana nan ina cikin matsala, ranar da ba wani zan zama karɓaɓɓe. Wannan ba shi nuna ranar da ba wani kai kuma ka samu gawar kuma. An fahimta ko? Ka san waɗansu daga cikin masu ganin ba sa so Jafar ya zo, Jafar ganin suke yi kamar ya hana su a yarda da su. Ganin suke ranar da babu shi to su kan kakansu ta yanke saƙa. Ko ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne ba. Karɓuwa a wurin Ubangiji take. Suna nan akwai ɗan hakin da ka raina sai zai tsone maka ido. To don haka ya kamata mu tsarkake nauyin mu, mu yi ƙoƙarin mu kunyatar da shaiɗan kar ya mana dariya, mu kunyatar da abokanan adawa da suke kallon mu su ga gajiyawar mu. Kuma babban abin da za mu rinka yi junan mu addu'a shine Ubangiji ya tabbatar da mu kan tafarki madaidaici. Wallahi duk wanda ya dace kan tafarki musulunci ba dabara sa bace. Duk wanda da Allah ya zaɓe shi na yawa addinin musulunci hidima da dukiyarsa da kuɗinsa ba dabarar sa bace, dan da ƙasar dan Ubangiji ne. Alhaji Muhammad Indo din ba shi kaɗai ba ne ɗan kasuwa a nan gari, akwai ɗan kasuwa da dama. Eh, akwai waɗansu su ma suna waɗansu aikin a wani fagen daban, amma Ubangiji ta'ala ya bayyana nashi a sarari. Kaga wannan ganin takardun Ubangiji ne. To irin wannan shi wanda abin ya shafa yawa kansa addu'a Allah ya tabbatar da shi, sannan wajibin sauran musulmi ne su masa addu'a Allah ya tabbatar da shi da su gaba ɗaya. Ba ya buƙatar wani abu a wurin mutum da addu'a. Sannan kuma dukkan wani malami mai wa'azi ba abin da za mu yi masa na gata ko menene shi da ya fi addu'a muhimmanci. Eh, zai iya yiwa yana da waɗansu matsaloli, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, wanda muka sani da wanda mu sani ba, wanda muka sani muka yi, wanda mu sani ba ya riga ya wuce. Amma addu'an nan tana da matuƙar muhimmanci yi wa mutum ita, saboda malami guda ɗaya Idan ya karkace sai ga dubban jama'a sun karkace a sanadiyarsa. In ya tsaya kan tafarki na da sai da sun kinsu. In ya wulaƙanta sai ga saura sun wulaƙanta. In kaza ya tsaya da kafarsa kuma sai ga saura kuma sun sami abin da sauransu. To wannan ya kamata mu kalla. Duk malamin da yake bayar da lokacinsa ya karantar da mu ko mu kankantar abu, kar mu masa rowa da addu'ar mu a cikin zukata cewa ya Ubangiji ka tabbatar da shi da mu akan digadigan mu cikin musulunci, kuma ya Ubangiji ka kare shi daga sharrin shaitan, ka kare shi daga sharrin makiya. Haka duk mutumin da yake zuwa addinin musulunci taimako da dukiyarsa, mu sa shi cikin addu'a da ya so da bai sani ba. Kar mu masa addu'a ta siyasa, ta san addu'a ta siyasa ita ce a gaban mutum, ko yana nan ko baya, ko ya sani ko bai sani ba, cikin dare ko rana, cikin sallah ta farilla ko ta nafila, cewa ya Ubangiji wannan bawa naka ka ƙara masa dangantakar, ka albarkaci zurriyarsa, ka ƙara haɓaka dukiyarsa, ka tsare masa imaninsa tare da mu, ka kare shi daga shirin abokan adawa. Wannan wajibin mu ne mu yi wa junan mu wannan. Jama'a, a nan ya kamata in dakata. Da izinin ta'ala, kamar yadda na faɗa muku, tafsiri yana nan, saboda haka babu sauran wata jita-jita yanzu kuma. Tun da dai an riga an yanke harshen zabiya, kaga ai ba waƙa kuma. Saboda haka babu wata magana kuma. Tafsiri yana nan, tafsiri yana nan insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka mana. Akwai abin da muka fara tattaunawa na yi malamin mu Dr. Ahmad ya kawo ziyara nan. Idan na koma za mu ci gaba da wannan tattaunawar, idan Allah ya sa ta tabbata kafin nan, kafin koma makaranta, don komawa ta makaranta nan da sati 3 ne, dan ma an kara mun hutu, in ba da haka ba da yanzu na tafi. Idan ya yi kafin nan, kafin wannan sati 3, to za ku sanarwa cewa za mu zo rana kaza ga watan kaza da Dr. Ahmad. Insha Allah haka da muke fata. Idan waɗansu uzurori sun hana, daga lokacin da na zo hutu na gaba bayan babbar sallah kenan, to wannan tabbas ba ko shakka babu za mu sa rana da za mu zo da shi insha Allah ta'ala. Dan ya ce ziyarar da mutanen Maiduguri suke masa shi ma sai ya rama insha Allah ta'ala. Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya taimaka mana. A nan zan dakata, babu wani ƙarin bayani, babu wata tambaya, babu wata fatawa. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين،